English language sentences, ma'ana yau za mu yi jimloli, amma za mu kalli waɗannan kalmomin kamar yadda muka sa su a cikin jimla, ma'ana a cikin sentence kenan. Misali, akwai sell, shine siyarwa, akwai kuma selling, ma'ana ana tsaka da siyarwa, akwai kuma seller, shi mai siyarwa, akwai kuma sold, ma'ana in an riga an siyar. Examples, ga misalai. Na farko sai aka ce, "I want to sell my car." Ina so in siyar da motata. Na biyu sai aka ce, "I am selling cars." Ina siyar da motoci. Na uku sai ce, "Who is a seller?" Wane ne mai siyarwa? Sai na huɗu ya ce, "I sold all my cars." Na siyar da dukkan motocina. So kaga a nan gurin muka ga sell shine ma'ana siyarwa. Shi yasa an ce, "I want to sell my car." Nan kuma ana tsaka da siyarwar. Shi yasa sai aka ce, "I am selling my cars." Ina sayar da motocina. Sai nan kuma da aka ce wane ne mai siyarwa, shine sai aka ce, "Who is a seller?" Wane ne mai siyarwa? Sai nan kuma I sold, past, ma'ana na riga na siyar, shine I sold all my cars. Na sayar da dukkanin motocina. Wannan shine yanayin yadda canje-canjen suke. So ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta online WhatsApp, ga nambar wayar da su neme mu a kai, 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234 80 39 44 89 74. I'm saying God bless you and have a wonderful morning.